Addu'o'in nan tun daga sallah da za a yi masa yanzu da kuma sauran lokacin da aka tuna, wannan addu'a ba ta da iyaka. Mu ɗan uwansa na addini da ɗan uwansa na jini da ƴaƴansa da matansa da jikoki waɗanda wato suka da suka da ya yi. To babban matsalar ita ce yi masa addu'a. Allah ya sanya masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya kyautata kabarinsa. To ana mana wa'azi, wa'azi babba ita ce mutuwa wanda ka sani take tare da shi a raba ta da shi kana cikin wa'azi. Sai muka yi la'akari tsakanin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da rabe-rabe na manyan-manyan mutane fitattu ma'aikata a wannan ƙungiya. Bayan kwanan nan muka rasa ɗan uwanmu, abokin aiki Malam Ibrahim Umar. Abubuwan nan suna suna har za su lissafi za a yi suna da yawan gaske. Ga shi yau an zo ranar da aka tafi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya koma zuwa ga Allah, Allah ya kansa ya rahama masa. Abin da ya bari bayan a addu'a Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi. Yan uwansa na addini, Ubangiji Allah ya ba mu.
Wanda ya kafa wannan ƙungiya. Ni kuma za ka yi tarihin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba zai yiwu in ka sa Sheikh Ibrahim. Kuma Allah ya karɓe shi a cikin wannan aiki, wato ba kakkautawa. Ya daɗe ba shi da lafiya, amma rashin lafiyar ta sa ya
Baiwa ya masa baiwa ta da'a. A cikin wannan sha faɗa a gurin taro na wa'azi da muke yi, nakan ce Sheikh Sa'idu Hassan Jingir shi ne jagoran mu a wajen da'a. Allah ya masa baiwa, ya ba da haɗin kai, ya ba da gudunmawa a tafiyar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah dukkan ayyukan da ya yi na alkhairi, Allah ya dora mana a mizanin lada. Kusakurai irin na ɗan adam, Allah ya yafe masa. Malam Sa'idu Allah ya karɓe shi a lokacin da muke buƙatar sa. Babban malami ne, masanin fiqh, masanin Alƙur'ani, masanin tafsiri.
Abubuwan da ya yi, Allah ya ɗora mana mizanin lada. Wanda duka ya ce ya rasu, lokacin sa ne, in lokaci ba abin da ake jira sai wato karɓa wannan kira da Allah. Don haka Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Musamman mu jihar Bauchi muna shauƙin su tsananin shauƙi. Mun yanke hukunci ma da tsammani mai ƙarfi shi zai mana tafsiri ba. Daga taimakon Allah, postin ɗin bana ma an yi da shi. Don haka duk aiki yana kan aiki, Allah ya karɓa masa. Kuma abin da ake fata kenan, a rayu a kan aiki.
Wani malami ya zo yana karantar da mu, yana karantar da mu, sai yake kai kusan wato mai alburda da ya kawo wani baiti, juzu'in baiti, inda yake cewa: "Wala qad alimtu annahu bashar, wala qad alimtu annahu bashar, wala qad alimtu annahu bashar." Wai sai mai alburda ya kasa shi ko.
Ƙarin haƙurin mu. Jingir Allah ya kawo ƙarshen shi. Kuma ga shi mutane suna ta tururuwa domin gabatar da wannan ta'aziyya, musamman jana'iza da ake gabatarwa. To, masu kallo da sauraro suna so su san wa muke tare da shi kuma wane matsayi kake riƙe da shi kafin ka gabatar da ta'aziyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai Ismail, wanda ake mai laƙabi da Alhaji Ismail Dangote. Kuma ni distributor ne na Dangote, wanda siminti da fertilizer da dukkanin dai kayan Dangote ina sayarwa da ikon Allah. So a gaskiyar magana mun shiga alhini yau sosai na rashin wato babban malami, Wanda ya ba addinin Musulunci gudunmawa. A gaskiyar magana, yau mun tashi cikin ruɗani, amma alhamdulillah, malam ya ba da gudunmawa, ya yi wa'azi, ya yi nasiha, kuma mu sai dai mu yi tunanin namu ƙarshen, amma in Allah ya yarda muna kyautata wa malam zato ƙarshen shi ya yi kyau. Allah Ubangiji ya ji ƙan malam, Allah ya jaddada masa rahama. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sauran magabatanmu da suka rigaye mu, daga iyayenmu, kakanninmu, 'yan uwa, abokanan arziki, al'ummar musulmi da wanda mu sani ba mu sani ba, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. A gaskiyar magana, ina ba iyalan gidan malam haƙuri, ina kuma musu ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kan malam, Allah kuma ya ba su haƙurin rashi, Allah kuma ya ba su mafita. Wassalam.
Da ƙarshe, wani saƙon ta'aziyya kake da shi ga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, duk da baya ƙasa?
Sheikh Sani Yahaya Jingir wato babban malami ne wanda yake ba da gudunmawa a wannan ƙasa ta kowane ɓangare, wanda kuma baya nuna ɓangaranci a tafiyar shugabancinsa. Ina miƙa masa ta'aziyya don gaskiya an masa rashi, domin malam na hannun damansa ne. Gaskiya na san malam yanzu haka duk inda yake yana cikin ruɗu da damuwa. To ina miƙa ta'aziyya na ga malam. Malam, Allah ya ji kan malam, Allah kuma ya gafarta masa. Kai kuma malam, Allah ya baka juriya, Ubangiji Allah ya baka haƙurin wannan rashi da aka yi maka, Allah kuma ya ƙarfafa ka akan shugabancinka. Malam, Ubangiji Allah ya ci gaba da taya ka da wannan shugabanci da kake yi, Allah kuma ya taimake ka akan tafiyarka. Masha Allah. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
A riƙe hannu, a riƙe hannu, a riƙe hannu. Mu je, mu je.
Kar wani ya taɓa kafa na. Kar wani ya taɓa kafa.
Agaji tsaya, agaji tsaya.
Mu je, mu je.
Ku tsaya, ku tsaya.
Je ka tafiyan ka. A'a, a'a. To, stop, stop yanzu, stop. Stop yanzu, fito yanzu, fito yanzu. Fito yanzu, stop yanzu.
Ƙara lafiya, malam.
Yi gaba kawai.
Yi gaba.
Yi gaba, yi gaba. Yi gaba.
Nan. Nan. Kalla.
To, gyara. Zo, biyo nan, biyo nan, biyo nan. Biyo nan, biyo nan.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Na kujera tashi.
Na kujera.
Zan tashi.
Manu.
Ya dan tsaya, ya dan shigo ta nan. Kar mu yawa ta nan. Kar mu yawa. Kar mu aikin ne a natse.
Mansur.
An kawo ta.
Yau ta nan za a shiga da shi, za a je a can.
Dan gyara ta.
Waliyan gawa da su shiga tsakiya. Sauke, ku sauke shi. Yawwa. Mutum uku a nan.
Ka cire takalminka ka je daga can wurin za ku.
Shi masu riƙe da kai daga baya. Mutum uku ne na tsaya a abin da sai su karɓa.
Rike da kyau, a ajiye tabarma.
A kunce kan.
Shi za a dinga miƙa masa katakon.
Eh, ba da ma yana kuncewa.
Akwai a tsakiya ne?
Eh, an ce an kunce tsakiya.
A gama da wannan tukunna.
Ba za a gama da wannan.
Eh, sun kare. Sun kare.
Kalli. Yau yayi haka.
Yayi.
Yayi, yayi haka.
To yayi.
Akwai ganye a nan.
Ga ganye a baya, ga ganye.
An cire, an cire. Akwai ganye.
Daga ɗaya ka sa, daga mana ɗaya, daga ɗaya. Jefa shi. A shara ɗaya a gyara.
Wanda aka zo gwajin na an sa shi.
Yayi. Yawa, nan wannan injiniya. Wannan.
Malam, da ka da shara bayan ka.
To, fito. Ya yi ai kwakwabiyar mata. Ya isa, ina masu tebur? Ina mai tebur ya karɓa?
Ba shi, ba shi ya ɗiba kaɗan.
Dan gyara, dan gyara bayan ka, gyara jikinka. Dan ba shi waje, ba shi. Yawwa, ba shi waje. Ba shi waje. Sa ta kan. Eh, fito kai ma, ko fita, fita ta can. Nan ya cike. Haura can, yawwa.
Koma bayan ƙasar.
Zo. Sakai. Sa ta kai. Tsakiya. Tsakiya. Sai kafa, eh, dai ya sani. Eh, adama ai. Yawwa, to alhamdulillah. Shikenan, amin. Allah ma fita, shikenan. Allah masa rahama. Eh, wani ya karɓa, wani ya karɓa. Tabawa ake yi, baya isa, tabawa ake yi. In wani ya dan zuba, sai wani ya karɓa. Ba wai. Bari a tura ɗanyar.
Fara tura ɗanyen nan.
Sa danyen tukunna.
Malam. Malam agaji. Malam, ku turo ɗanyen nan gabaki ɗaya.
Malam, ba su dan Allah.
A zuba shi kawai.
Sai ka juya ka tattaro ta, sannan sai ka watso su. Kar ka taɓa su.
Ka dinga hankali da kafar ka.
Ya ɗan zo ta baya bayan nan tana.
Dama ya ce zuba ne.
Eh, shikenan yayi.
Zubo mana ta nan. Ta bayan nan.
Shikenan.
Zubo ta nan bayan ka.
Dan gyara da kafafun.
Sarki, da shi, sarki. Sarki.
Dan yi baya saboda iska.
اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Allah ya ji kan malam, Allah ya karɓi bakoncinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa.
Allah ya haƙuri, ku yi shiru don Allah.
Wannan jana'iza da muka zo na wannan baba namu, malaminmu, Allah ya gafarta masa, wanda mataimakin malam Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun ya sallace shi, kuma gashi mun taho wannan makwanci nashi na gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi bakoncinsa, jinya da ya yi Allah ya sa ta zama kafara gare shi. Ga sakataren majalisar malamai ta ƙasa, ga kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Filato, da dukkan maluma da suka zo, ga sector commander, shi ma da shi muka yi wannan jana'iza, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga sakataren yaɗa labarai da dai sauran maluma, san ga kuma shi alkali Justice Farar Ƙasa da dai sauran maluma waɗanda suka halarci wannan jana'iza. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Don haka yanzu to, kafin mataimakin shugaban majalisar malamai ta na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, ya gabatar mana da nasiha, za mu saurari Barista Malam Aliyu Alhassan Sange. Muna fata Allah ya yi wa Malam rahma.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna roƙonka ya Allah, wannan bawan Allah a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, kuma sa'i na ƙasa, kuma uban matasa, da muka zo masa wannan sutura, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Kuma muna roƙon Allah, malam da yake kan hanya, wato a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar malam a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ƙara masa taimako inda ya nufa wajen aikin ciyar da addinin Musulunci, wanda Rabitatul Alamil Islami ta gayyace shi mitin na emergency na duniya, wanda za a yi shi a Makka daga yau da daddare zuwa kwana ko biyu ko uku da za suke zuwa. Saboda haka wannan aikin da kuka ga har an sallaci malam a Sheikh Sa'id Hassan Jingir baya gun, kai ka san wannan dalilin ya kai dalili. Domin a jiya lokacin shan ruwa malam yake yin tsari cewa Sheikh Sa'id Hassan Jingir bayan ya zo sun gaisa, ya ce to lalle waɗanda za su riƙa lura da shi a asibiti, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza na kula da wannan ɗawainiyar. Kuma abin da aka yi wanda ya gabata na jiyarsa, ɗawainiyar da malam ya ɗauka da sauran bayin Allah nagari, har da shi kansa mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka musu da alheri. Da 'Yan kasuwa irin su Alhaji AA Rano, Allah ya saka musu da alheri. Na kan gaba Malam Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Kuma ku dubi ikon Allah, duk da larurar da yake ciki, yana kwance a asibiti, cewa yake an fara tafsiri ko? Wanda har an tsara yadda za a yi ya fara tafsiri a Bauchi. Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir ya aika shugaban malamai na jihar Bauchi, a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya ce ya riƙa kafin malam ya samu sauƙi. Kuma ya aika Malam Abdulrahman Hafiz ya je ya fara jan baki. To kun ga Allah maɗaukakin sarki abin da ya yi. Jiya ɗin nan da daddare muke wannan magana wajen shan ruwa. Allah ya karɓa wa malam. Malam kuma da ya koma gare ka, ya Allah ka ji kansa, ka yi masa rahama. Shi ma mataimakin malam na ɗaya, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da yake tafsiri daga Gombe, malam ya ce a gaya masa inda hali ya zo ya shugabanci wannan al'amari. Kuma Allah da ikonsa gashi ya zo. Saboda haka mu saurare shi, Allah ya saka mar da alheri, ya ƙara mar imani. Malam, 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 sannunmu da rashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلفنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران.
آمين.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين.
Allah ka ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir.
Amin.
Allah ka gafarta masa.
Amin.
Allah ka yi masa rahama. Allah ka yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. Ayyukan alkhairin da ya yi, Allah ka sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Zuri'ar da ya bari, Allah ka yi masu albarka. Zuri'ar da ya bari, Allah ka yi masu albarka. Allah ka kula da gidansa. Allah ka kula da bayan shi. Allah ka kula da bayan shi. Allah ka yi mai rahama. Su kuma su malam da suka yi tafiya, muna roƙon Allah ya dawo da su lafiya. Sauran 'yan uwa da suka ba mu kyakkyawan goyon baya da haɗin kai, aka taho aka rako malam zuwa makabarta, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da mutum 40 suka zo suka sallace shi, kuma kowannensu ya shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to tukwicinsa shiga gidan aljanna insha Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an wuce da gawa a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka yi yaban alkhairi akan gawar, manzon Allah ya ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawar, aka yi mummunar shaida a kanta, manzon Allah ya ce wajabat. Wani ya yi tambaya, ya Rasulallah, an wuce da gawar farko an faɗi alkhairi a kanta, ka ce wajabat. An wuce da gawa ta biyu an faɗi sharri a kanta, ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba a kan ta farko, kuma me ya wajaba a kan ta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda kuka faɗi alkhairi a kanta, aljanna ta wajaba a kanta, wacce kuka yi mummunar shaida a kanta, wuta ta wajaba a kanta. Domin ku mutane antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah a kan ƙasa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, don Allah mu dubi gaba, mu dubi baya. Mafi rinjayenmu a nan gurin, gani ga shi saktare Sheikh Aliyu Hassan Sange, ga Dr. Hassan Abubakar Dikko, duka ga mu a nan gurin. Mafi rinjayen sa'o'inmu da yayyenmu wayanda muka fara wa'azi tare da su duk sun koma zuwa ga Allah.
Duk mafi yawancinsu sun koma zuwa ga Allah. Don Allah dukanmu, kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari shi ma ya yi ma kansa tattali. Limisli hadha falya'malul amilun. Allah ya gaya mana kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke doron wannan duniyar ko wannan ƙasar ya ma riga ya ƙare, ba cewa aka yi zai ƙare ba, ya ma ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A wani gurin Allah ya ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwar da ake tsoro ake kakkauce mawa, to a kwana a tashi dai fa innahu mulaqikum, mutuwan nan za ta haɗu da kowa daga cikinmu. Thumma turadduna ila alimul gaibi wa shahadati, sannan a mayar da ku gurin Allah masanin bayyana da ɓoye, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin irin abubuwan da kuka aikata. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiran Larabawa suna gurin manzon Allah ya mutu su huta da wa'azi. Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun, kai ɗin mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Saboda haka in ma suna gurin manzon Allah ya mutu su huta, to su ma ɗin za su mutu kuma za su koma zuwa ga Allah. Kuma a wani gurin Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu sama wani mutum zai dawwama akan doron ƙasar nan ba. Yanzu in kai ɗin ka mutu, su ɗin za su dawwama ne a wannan duniyar? Babu wani wanda zai dawwama. Ranar da Allah ya anshi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu na mamaki ya ma za a yi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Amma duk da haka Sayyidina Abubakar ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin Aisha inda manzon Allah ya rasu, ya buɗe fiskar manzon Allah, ya tabbatar manzon Allah ya rasu, ya taɓa ƙirjin shi ya ji babu numfashi, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, ya yi mai salati, ya ce kai mai tsarki ne hayyan wa mayitan. Sannan ya fito ya hau kan mumbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi huɗubatul haja ya kai ƙarshe, ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake ibadan nan ko yake bautan nan domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yau Annabi Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma Allah yake bauta mawa, to Allah rayayye ne baya mutuwa. Ya kawo muhalli shahid, wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fa sayajzi Allahu shakirin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. ‘Yan uwa, duk yanda rai ya daɗe a duniya zai mutu kuma zai koma zuwa ga Allah. Wani malami ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'adaha wala budda min yawmin tasiru ila alqabari. Inda zaka shekara 1000 a duniya, in ba su ishe ka ba a sake ƙara ma shekara 2000. Ya ce wala budda min yawmin tasiru ila alqabari, ba da makawa akwai ranar da zaka koma cikin kabari. Wani malami yana nuna cewa zaka ga ɗan adam yana alfahari a kan doron ƙasa saboda wata ni'ima da Allah ya yi mai, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta karatu, ko wani abu mai kama da wannan. Ya ce ran da ya mutu, wa urriya an thiyabin kana fiha wa ulbisa ba'du saubil intiqali wa ba'da rukubihi al-afrasa tihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabarin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace mutum yana mutuwa, wa urriya an thiyabin kana fiha, sai kaga an tsiretar da shi daga tufafin jikinsa, ai mai wanka. Bayan an gama wanka sai ka ji masu wanka na tambaya an so mai ɗinkin. Ba irin kayan jikinka ko irin kayan jikina ba, a koko ne ko alawayyo.
Ya ce wa ulbisa ba'du saubul intikali, daga nan sai a sa mai tufafin tafiya lahira. Ya ce in aka sa mai wannan kaya bayan an mai sallah, sai ka ga yuhada baina a'naqir rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane. Ina za a kai shi? Ya ce ila kabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kadai, na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci yan uwa, ya nisanci dukiyar shi. Allah sarki, dan adam abin tausayi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, cikinta za mu mayar da ku, kuma a kanta za mu sake tayar da ku wani lokaci daban. Don Allah, ‘yan uwa musulmi, ta dalilin mutuwan nan da ake, don Allah, don girman Allah, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara harkar zumuncinmu, mu gyara harkar kasuwancinmu, mu gyara harkar makwabtakanmu, mu riƙa girmama junanmu. Sharrance-sharrance da cin mutuncin juna da ɓatanci tsakaninmu, don Allah, don girman Allah, mu ƙoƙari mu bari, mu kyautata kyakkyawar alaƙa tsakaninmu. Allah muke roƙo ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. In an zo an rufe gawa kamar haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tasbit fa innahu al'ana yus'al." Ku nema ma ɗan uwanku gafara, ku roƙa mai Allah, Allah ya ba shi ikon ansa tambayoyin da za a yi mai, domin yanzu haka yana nan ana mai tambayoyin da ake ma wanda ke cikin kabari. Allah ya gafarta mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma Allah ya saka da alheri. A madadin commander na Operation Safe Haven kuma GOC, Major General Oyinlola, na zo in ƙara yi mana ta'aziyar wannan babban rasuwa da muka yi. Malam, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta da shi, Allah ya karɓi bakuncin shi, Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar da ya bari. Wayannan malaman namu, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Malam kuma Allah ta'ala ya kai shi lafiya. To amma ba'ad, akwai ɗan abin da ni na lura da shi. Na zo nan makabarta, na ga ko ina an sa nambobi. To gaskiya ya kamata malamanmu su koma su sake yin nazari akan wannan. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya rasu ana sa dutse. To kuma ko a lokacin su an iya rubutu, saboda an yi rubutu a duwatsu, amma ba su yi ba. To don Allah malamai mu duba, mu koma a yi nazari akan wannan abun, saboda sharrin shi shine duk abin da muka yi yanzu kaɗan, ƙila ɗan bid'a ɗan gajera, bayan shekaru kaɗan sai bid'a nan ta gawurta ta koma inda baka yi tsammanin inda take ba. Sannan wasu za su dinga zuwa su gane inda kabari suke, su dinga zuwa suna neman alfarma ko wani abu makamancin haka. So da Allah malamanmu su zauna su yi nazari akan wannan abun, za a duba a gani.
Za a duba, ofisa, insha Allahu za a ɗau mataki mai wanda ya dace. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ga shi wakilin GOC da GOC da kuma ainihin Force Headquarters na police da aka ba da umarni ainihin daga Plateau, daga Jos, duk imam su halarci wannan jana'iza. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Jama'a kowa.
Gaban kiliya ne.
Kar a cushe, kar a cushe wannan.
Je ana tafiya, mu je a haka, komanda.
Mu je, mu je, mu je, mu je. Kar ka damu. Ɗan taka, ɗan taka, ɗan taka. Kana ganin malam.
Ya Sheikh Al-Fadl, sai yau Allah haɗa mu.
To ga malam, ga malam. Ai mai gidanmu gaba ɗaya kenan.
Za ka mana kira'a. A to ga ɗaya Muhammad Hussein.
Haƙuri, ya haƙuri na shi abin nan ƙaninmu. Allah ya gafarta mishi. Sannu da haƙuri, sannu da haƙuri. Na yi ta'aziyya amma kana bi na bashi, zan je har gida Kaduna in Allah ya yarda. Na gaya mai, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri.
Amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, sai gabatar.
Yarima, Yarima, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mai girma babanmu, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, wannan tawaga ta ziyarci wannan gida mai albarka domin gudanar da ta'aziyya na ɗaya daga cikin iyayenmu, babban malaminmu na ƙasa, wato Baba Sa'i, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, wanda Allah ya ƙaddara rayuwarsa jiya, Allah ya ɗauke mana shi a wannan doron duniya. A wannan tawaga, tawaga ce ta wato daraktan ilimi da makarantu na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na nan reshen jihar Plateau, wato Alhaji Abubakar Imam Balagana. Kuma a tare da shi akwai alarammomin shi guda biyu, akwai Malam Ismail Abdullahi Mangu, sakataren alarammomi na nan jihar Plateau, akwai wato shugaban alarammomi Malam Musa, Alaramma Musa Inde, sannan akwai 'yan midiya, akwai Alhaji Abbas Motors, akwai Sheikh Yahaya, sannan akwai dai sauran tawagar malam irin su Hassan Haji Baba. Mun rako malam ne domin ya gudanar da ta'aziyya ba tare da ɓata lokaci ba, saboda lokaci na shan ruwa. Za mu miƙa abin magana ga shi, wato daraktan ilimi da makarantu na nan ƙungiyar, na nan jihar Plateau na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abubakar Imam Balagana, domin ya gudanar da ta'aziyya.